Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da zuwa shafinmu na Fikira Tech and Crypto. Shafin da muke koyar da harkar trading, musamman crypto da kuma forex. Sai harkokin technology kamar su blogging, app development da sauransu. Idan yau shine ko kuma wannan shine lokaci na farko da ka shiga wannan channel, ka daure ka subscribe domin ka samu ci gaban wannan video. A wannan video insha Allah zan nuna mana yadda za mu yi analysis akan token wanda muke so mu saya ko kuma wanda muke so mu san halin da yake ciki ta hanya mafi sauƙi. Ba za mu ɓata lokaci ba, kuma sannan ba za mu ci lokaci ba, kawai za mu yi abin ne briefly domin mu san token ɗin da za mu saya. Da farko mun shigo Trading View kamar da kuke gani, wacce ya kamata kowa a yana da ita. In baka da ita, ya kamata ka lalube ta a Play Store ko App Store. Idan ka shiga, za ka lalubo token ɗin da kake so ka bincike akan shi, sai ka bincika. Muna so ne yanzu mun san token ɗin da zai tashi ko kuma wanda zai sauka. Don haka yanzu bari mu gani. Wannan zan ba da misali ne a kan silver, wanda ba wai coin ba ne normal na crypto. Ana samun shi ne a CFDs ko in ce forex. Za mu yi amfani da shi wajen abin idan muka zo da farko mun mayar da time ɗin ya koma kamar da kuke gani na mun mai da shi one day. A one day muke. Mun gani? Yauwa, a one day muka bar shi. So da yake a one day yanzu kuma, idan ba one day ba ne haka aka mai da shi one day a karon farko. Muna so mu ga ina kasuwa take nufa. Idan kuma ka kai da shi one day, in kuka kula za ku ga kasuwa kamar sama take yi ko? Yauwa, za ku ga kamar sama take yi kasuwar. Masha Allah. So let us see. A matsayin kasuwar nan tana sama. In kun kula sama take, sama take yi, sai mu ce to abu na farko da za mu yi shine nan. Shin ina important areas suke a gurin nan da take yin sama? Abin da za ka fara tambayar kanka kenan. Mun dai gaggano guraren, sai ka ce daga ina ta fara tashi. Kaga daga nan ta fara tashi ko? Sai ka ɗauko trend line ka saka mata, ka jawo ta ka ga za ta yi biyayya ko ba za ta yi ba. Ga dai alamar trend line amma bai hau ba. Kun ga ba ta bin trend line ɗin saboda ta karya shi this time around. Idan sama take yi a ƙasa za ka zana shi, in ƙasa take kuma shi ne za ka zana shi a sama. Gashi ta karya shi a nan gurin in kun kula. Ina fatan kuna fahimta. So sai ya zamo kamar za ka tunanin invalid ne. To amma kuma sai nan gaba sai ta ci gaba da tashi. Kun ga za ka tunanin tunda ta yi breaking shi kenan, to sai kuma ta ci gaba da tashi ta ƙara ƙirƙirar wani a nan gurin. Kun ga wannan, sai mu focusing akan wannan. Yauwa, gashi nan. Kun ga yanzu ga wani ɗan ƙaramin trend line nan tunda ta ci gaba da ƙirƙirar trend line, uptrend yana tafiya. Ma'ana kasuwar wannan duk inda zaka yi, to wannan yana nuna maka cewa kasuwar sama take, kuma duk abin da zaka siya ka zai sha sama, buying zaka yi. Alamun zaka jira opportunity na buy. What will you do next shine nan. Shi trend line wani position ne da ake saka shi kamar da na saka shi haka a karkace. Ana saka shi ne a duk inda kasuwa take juyawa in ta zo. Amma kuma sloping take, tana yin sama, high high, high low, low, ko kuma lower high, lower low, sai ka duba, ko kuma high high, high low. So idan kaga abin da ta yi, idan kaga abin da take yi, bayan kaga inda take tattaɓawa ta wuce, to sai ka yi targeting next move ɗinta, ka yi hasashen shi. Bari mu ƙara komawa 4 hour mu ga shin wannan candle ɗin namu yana nan har yanzu a haka, ko in ce wannan trend line ɗin namu gaske ne nan in aka taɓa shi ana juyawa. In ga gashi nan kasuwa ta tabbatar mana da haka, gashi nan tana ta taɓa shi, in ta taɓa sai ta wuce. Kun ga muna da first touch, here is our first touch, second touch, sannan kuma a can ƙarshe muna da third touch. Nan shine third touch ɗinmu, ga fourth touch. Nan third touch za ku ga wick ɗin ne kawai ya taɓa, nan kuma body ne ya taɓa. Kun ga touching huɗu ko? So shi trend line abin da ake so minimum of two touches. In ya touching biyu, to sai ka jira third touch. In ya third touch kaga yayi rebouncing, to is valid wannan trend line ɗin. Za ka yi amfani da shi. Amma in bai bouncing ba, dan yayi touching in yayi breaking, to ya zama invalid. Sai ka jira zai koma sell. So amma yanzu kun ga wannan duk yadda za ka yi a buy za ka yi lalube shi. Mu ƙara kalla mu gani sosai. Kun gani? So abin da zaka jira shine nan ya zo ya touching ya abin nan. Idan ka ga dama ma, kun ga dai gashi wannan trend line ɗin uptrend ake ko? To ga wani mun ƙara ƙirƙira a 4 hour kuma daban. Na san wannan insha Allah zai zama valid. You see? In ka ga dama sai ka ringa wannan analysis ɗin. Sai ya zamo this one for scalping, this one for long term holding. Tun daga gashi nan an ƙara ƙirƙira wani trend line ɗin, duk normal zai maka aiki. Dukan su trend line ne. Yanzu mu ƙara komawa 1 hour mu ga wancan da muka zana ɗin yaya. Yana nan ko kuma shi ma ba haka yake ba. To ga trend line ɗin mu. Trend lines inside trend line. Mun ga gashi nan trend line ɗin mu sun daɗa bayyana. Kowanne ya tabbatar mana da cewa kasuwar nan sama take yi. To what should we do next? Me za ka yi idan ka ga haka? Ta za ka gane abin da za ta yi na gaba? Next move ɗin kasuwa shine nan za ka jira lokacin da ta dawo nan gurin, kamar yadda in ta dawo take taɓawa ta yi touching ta fara tafiya, to sai ka jira ta dawo nan ta taɓa, sannan ta fara ƙoƙarin tafiya, sai ka shiga. Idan ta yi breaking ɗin shi, to za ka jira wannan ne ta zo ta taɓa wannan, ta taɓa shi, ta bouncing back, ta fara tafiya, kawai sai ka shiga kai ma kai buying. Idan kai buying a trend line, to yaushe ne TP ɗinka ko yaushe ne SL ɗinka? Wannan na san mutane da yawa za su yi tambayar nan. Kafin mu je kan wannan, idan Baka da broker wacce kake amfani da ita, ko in ce wallet, crypto exchange da kake amfani da ita, akwai KuCoin, suna ba da offer ta coupon da suke bayarwa sosai. Suna ba trial cash wanda zaka yi real trading da shi ko kuma futures trading da shi. Zan ajiye link ɗin shi, in dai baka da ita ka ƙoƙari ka register kuma ka yi KYC. Insha Allah inda rabo zaka samu. Sannan abin da zaka bayan ka register ka yi KYC, in kana son guarantee su baka, sai ka yi deposit. Abu na biyu, akwai Bitunix exchange, wata sabuwa ce. Ina ba da shawarar a gwada ta gaskiya. Suna yin P2P da naira da sauransu. So yana da kyau a gwada su domin gaskiya za a ji daɗin su. Wannan shine nan abu na biyu. Now let's continue, bari mu ci gaba. Shin menene TP ɗinka da SL ɗinka idan kana amfani da trend line? Trend line, at least za ka yi muƙaddara ka shiga ka yi buy, misali ya zo nan ya taɓa, sai ka yi buy. To abin da za ka yi, akalla za ka yi mishi ko 3R ko 4R. Ma'ana in asarar ka ta zamo $1 kake so ka yi asara, in $1 kake so ka yi asara, ka sa asarar ta, ma'ana stop loss, to profit ɗin da za ka yi, sai ka yi targeting ɗin kamar $3 ko $4, shine TP ɗinka. Kamar haka ake so. Kamar yadda na saka wannan misalin yanzu, suka zo, in ya zo ya taɓa shi a wannan gurin a nan, to sai ka jira. Amma kun ga haka ma yayi kaɗan fa, sai ka ƙara sama da shi. Saboda me? Saboda ai yanzu tuni already ya taɓa, kuma in ya tashi tashi ana sa ran sai ya wuce wannan gurin da ya taɓa last gurin. Za ku ga duk lokacin da ya zo haka zai ta zaɓa maka high high lower high, high high lower high, haka zai ta ƙirƙirar maka. Gashi kuna kallo, gashi ya ƙirƙirar maka a nan, kun gani? Ya ƙara tahowa nan, ya ƙara ƙirƙira. To haka zai ta tafiya, ya ta tafiya har inda zai je. Duk wanda zai taɓa zai yi na gaba a saman da wani zai yi, duk wanda zai na gaba a saman da wani zai yi. Wannan ba SMC muka, price action muke bayani. Idan muka zo akan SMC, za mu yi bayanin ma akan ta za ka gano candlestick wanda zai tabbatar maka da cewa waccan kasuwar ga abin da za ta yi nan gaba, waccan kasuwar ga abin da za ta yi nan gaba, domin mu fara trading na candlestick. Sannan akwai video na farko na wannan bidiyon farkon shi ma, an ko duba YouTube channel ɗina mai suna Fikra Tech and Crypto, za ku gan shi. Za ku ga shi ma na yi bayani akan wasu candlestick da kuma yadda suke amfani. Kada ku manta muna da prop firm account na sayarwa. Idan kana da buƙata za ka iya magana, amma iya na forex ne mostly muke sayarwa. In kana da buƙata za ka iya magana domin a baka. Sannan kada ku manta zan ajiye muku link ɗin KuCoin domin ku gane, domin ku shige ta ko kuma ku lalibi garaɓasa da suke bayarwa. Sannan kuma zan ajiye link na Bitunix, idan kana da interest sai shi ma ka yi join. Domin neman ƙarin bayani zan ajiye details ɗina shi ma na WhatsApp, in kana da tambaya ko neman ƙarin bayani ko kuma kana so ka koyi crypto full course ko kuma forex full course, duka akwai class insha Allah. Muna godiya. Wassalamu alaikum warahmatullah.